أعوذ بالله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci inda muke ko inda za mu yi karatu na 13 daga cikin jerin karatukanmu na alƙira'atu saba, karatukan da muke ɗaukar kalmomi waɗanda suke da alaƙa da farshul huruf, muna bayanin aujuh nasu na ƙurra tare da bayyana kowace riwaya ga da yadda take karantawa. Wannan mun faro shi tun daga farkon ƙur'ani, yau kuma insha Allah za mu tashi hizib na yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin cikin suratu Ali Imran ƙarshe ƙarshe. Don haka muna fatar za a biyo a yi kyakkyawar bibiya, abubuwan da muka tattauna a kansu a haddace, a rubuta, a haddace, kuma a yi ƙoƙarin sanyawa cikin aiki. Wannan karatu karatu ne na ɗaliban da ke karatu, ko in ce karatu ne na ɗaliban da ke koyon riwayoyi ƙira'atu saba, wanda aƙalla ko in ce ɗalibai ne waɗanda ke neman su san ƙira'atu saba ko su ƙara gogewa a kansu. Da haka karatu ne wanda ya kamata a ce duk abin da aka yi wanda yake iya rubutawa ya rubuta kuma ya haddace, wanda yake iya haddacewa kawai ba sai ya rubuta ba, wannan shi ma baya da matsala sai a haddace. Allah ya mana jagora. Don haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Za mu tashi yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Jiya mun ɗauko daga wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha. Akwai maka, akwai abubuwa ciki kuwa. Mun ɗauko daga wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Don haka yanzu za mu ci gaba daga yastabshiruna. Kalma ta farko da za mu fara da ita, ita ce wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Zuwa ƙarshe. A wannan kalma a nan wannan aya wurin da ƙurra suka saɓa cikinta akwai nan yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Akwai riwayoyin da suke karantawa wa inna Allah yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Nan kuma wasu suna sa da fatha yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra. Shine bambancin guda biyu kawai. Kowace riwaya ba za ta hita ɗayan biyu ɗin nan ba, ko dai wa inna Allah ko wa anna Allah. Idan an duba dama cikin suratu Ali Imran nan za a ga baitin da yake magana akan wa anna Allah ko wa inna Allah, inda Imam Shatibi yake cewa wa an naksiru rifqan wa an naksiru rifqan wa yahzunu ghayra al-anbiya'i bi dammin wa ksiru dhamm ahfala wa khataba harfa yahsabanna fa khudh wa qul bima ya'maluna al-ghaybu haqqun wa dhu mala yamiza ma'a al-anfal faksir sukunahu wa shaddidhu ba'da al-fath wa dhamm shulshula سنكتب ياء ضم وفتح ضمه وقد نرفع معيا نقول فيكمل وبالزبر الشامي كذا رسمهم وبالكتاب هشام واكشف الرسم مجملا صفا حق غيب يكتمون يبينن لا تحسبن الغيب كيف سمعت لا وحقا بضم الباء فلا تحسبنهم.
Wa ghaibin wa fihi al-abfu aw ja'a mubdila huna qatalu akhir shifa'an wa ba'du fi bara'ati akhir yaqtuluna shamardala wa ya'atuha wajhi wa inni kilahuma wa minni waj'al li wa ansari al-mila. Ƙarshen suratu Ali Imran kenan ga Shatibiya. To waɗannan abiyat ɗin za mu tattauna su gabaki ɗaya waɗanda muka kawo, in ba baiti na ƙarshe ba, wa ya'atuha wajhi wa inni kilahuma, wannan ya'atul idafa ne, mun riga mun yi su tun last shekarar da ta gabata. Idan kuma lokaci ya bamu za mu shiga suratul nisa, wa kufiyuhum tasaaluna mukhaffafan wa hamzatu wal arhamu bil khabd jammala zuwa ƙarshe. Mahallin shahid dai nan ƙira'ar Kisa'i ita ke karantawa wa inna Allaha al-Kisa'i يستبشرون بنعمة من الله وفضل وإن الله لا يضيع أجر المؤمنين. To, duk wanda ba Kisa'i ba, wa anna Allah, ba mu da ƙur'anin Kisa'i yanzu, don haka za mu rubuta kawai waɗanda suke karantawa wa anna Allah, ba sai mun nuna ba, kasancewa jagoran tafiyar inda shi ne ya saba ga mafi yawan ƙurra, shi ya kamata a ce mun nuna, amma dai saura ga su nan. Wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin shine ma'anar faɗar Imam Shatibi, wa an naksiru rifqan, wa an naksiru rifqan, wa anna ta wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, iksiru rifqan. Rifqan ra'un ramzi ne na Kisa'i, don haka su suke karantawa da kasara sai su wa inna Allah. Abu Amr wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, Ibn Amir ash-Shami wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, Asim al-Kufi, Hamza ibn Habib az-Zayyat wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Ta sai kuma yahzunu, yahzunu wa yahzunu faftah dhamma kullan siwa alladhi lada al-anbiya فالضم والكس أحفلا سنكتب مع ما بعد كالبس فز يبين يكتم خاطب حنا خففوا طلع يغرن ك يحزن يحزن. Wannan kalmar ta yahzunu, in dai yahzunu ne, la yahzunka, to irin fala yahzunka qawluhum, irin inni la yahzununi, la yahzununi da ire-irensu. Innamal najwa min ash-shaytani, inna qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulu innama an-najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu ya ayyuha ar-rasulu la yahzunka alladhina yusari'una wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, cikin suratu Ali Imran. Inda anka ce yahzunu da yahzunuhum da yahzunka, in dai yahzunu ne, to Nafi'u shi yake da bambanci da sauran ƙurra a wannan gaba. Nafi'u shi ka karantawa yuhzinu, yuhzinu, yuhzinu. Saura sai su karanta yahzunu. Qala inni la yuhzinuni an tadhhabu, la yahzununi hirmiyuhum ta'idanini. Qala inni la yuhzinuni, la yuhzinuni an tadhhabu bi, la yuhzinu. Saura sai su ce la yahzunu. Innama ash-shaytanu, innama an-najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu. Saura Nafi'u sai ya ce innama an-najwa min ash-shaytani liyuhzina alladhina ya ayyuha ar-rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Nafi'u ya ce ya ayyuha ar-rasulu La yuhzinka alladhina yusari'una fil kufr. Da duk inda yahzunu ta zo, Nafi'u shi kaɗai yake da bambanci ga sauran ƙurra. Ga sunan duk waɗanda annan yahzunu suka ce, Nafi'u shi ɗai karantawa yuhzinu. Bari mu nuna yahzunu, wasu yahzunu da nazu. Bari mu fara da suratu Ali Imran tunda ita ce gida. Yahzunu ta fara cikin suratu Ali Imran, shi yasa an ka fara da ita. Gashi nan. Wala yuhzinka, wala yuhzinka alladhina, yuhzinka. Bari mu je suratul Ma'ida. Ya ayyuhar rasulu la yuhzinka alladhina yusari'una fil kufr. Kun gani? La yuhzinka alladhina, la yuhzinka. Bari mu isa Yusuf. Qala inni la yuhzinuni, qala inni la yuhzinuni an tadhhabu bi. To duk inda yahzunu tazo, duk inda yahzunu tazo, za mu ganta da damma nan da sauransu. Bari mu nuna masu cewa yahzunu, yahzunu, wala yahzunka, ya yahzunka. Kun gani? Ba yuhzinka kamar yadda na fi karanta ba. Yahzunka, yahzunu ko yuhzinu. Yuhzinu qira'atu Nafi' bi riwayati Warshin an Nafi' wa Qalun an Nafi'. Yahzunu qira'atu Ibn Kathir wa Abu Amr wa Ibn Amir wa Asim wa Hamza al-Kisai. Yawwa, su ne. Sai dai akwai yahzunu guda ɗaya wanda Nafi'u ya saba ma ka'idar shi. Yahzunu guda ɗaya ita ce kawai Nafi'u ya cewa yahzunu, duk saura yuhzinu. Amma general ka'ida ita ce wannan, yahzunu duk inda an ka ganta yuhzinu ga Nafi'u. Su kuma waɗannan duk inda an ka ga yahzunu yahzunu, sai dai guda ɗaya wadda Nafi'u yana karanta ta kamar yadda saura suke karanta yahzunu. Shine cikin suratul Anbiya, suratul Anbiya alaihimus salam. La yahzunuhumul faza'ul akbar. La yahzunuhumul faza'ul akbar. La yahzunu, la yahzunuhumul faza'ul akbar. La yahzunuhumul faza'ul akbar. To wannan kalma ta la yahzunuhumul faza'ul akbar, dukan qurra kowa la yahzunuhumul faza'ul akbar ka karanta. Qurra'u na qurra'u sab'a na Kano shi. Don Abu Ja'far shi kuma bai karanta yuhzinu ko ina sai nan. Abu Ja'far, Nafi'u duk inda ya hazunu ta zo yuhzinu, in ba wannan ba. Shi kuma Abu Ja'far duk inda ya hazunu ta zo ya hazunu yaka cewa in ba wagga ba. Ita kaɗai yaka ce ma la yuhzinuhumul faza'ul akbar, Abu Ja'far. To da yake muna magana ne akan qira'atu saba, za mu ci gaba ɗaya qurra'u na Shatibiya babu wanda ke cewa yuhzinu nan. Don haka har Nafi'u wannan ƙur'anin ƙalun ne, amma ko shi an ka duba ba za a ga yuhzinu ba wurin la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun yawma natwi as-samaa'a ka tayyi as-sijilli lil kutub. Ko to har ita Imamu Nafi ita ga tana la yahzunuhumul faza'u, La yahzunu, duka qurra'u sab'a gabaki ɗaya, ittafaqa al-jami' duk sun yi ittifaqi la yahzunu. An gane ƙa'idar? Ƙa'ida uku ce, ko in ce biyu zuwa uku ɗin. Nafi'u bai yi gaba ɗai, sauran ƙurra ba su yi gaba ɗai, har wannan shi kuma Nafi'u yana yi gaba ɗai banda wannan. Shikenan kawai, ba wani abu ne mai wahala ba. Shi ne Imamu Shatibi ya ce wa yahzunu ghayra lambiya bi dhammin wa ksir dhamm ahfala. Wa yahzunu, wa yahzunu ghayra lambiya'i, wa yahzunu ghayra lambiya'i bi dhammin. Yahzunu duk inda ta zo ghaira lambiya'i, banda anbiya'i, wagga da mun kai bi dhammin, yu ya yake, ba haka yake ba. Yahzu ko shine ya ce wa yahzunu ghayra lambiya'i bi dhammin, sai a cire wagga fatahat sai a yi ma dhamma haka. Waksir dhamma ahfala, kai ma dhamma kasara. Ina adda dhamma? Zayo, sai ka goge ta sai ka yi haka. Yuhzi shine wa an naksiru rifqan wa yahzunu ghayra lambiya'i bi dhammin wa ksir dhamma ahfala. Ta shikenan. Sai la yahsabanna alladhina kafaru wa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum ko wala yahsabanna, wala yahsabanna yake ko wala tahsabanna, ha? Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Kun gan su guda biyu? To suna da bambanci, bambancin ƙurra. Za mu kawo su gaba ɗaya. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala yahsabanna alladhina yabkhalun. Ga sunan guda biyu, ƙurra sun saba wurin karanta su. Akwai wanda yake sa ta'un nan sai ya ce wala tahsabanna, wala tahsabanna, wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum, ko wala tahsabanna alladhina yabkhaluna. An san guda biyu ne, duk cikin shahi guda suke. Eh? Wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim, wala tahsabanna alladhina yabkhaluna, aya ta ƙarshe ko wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir ne ko wallahu ma ta'maluna khabir. Yawa, laqad sami'a Allah ko yawa. An gane. Akwai kuma masu saya'un, sai wala yahsabanna ko kuma wala yahsibanna, tunda akwai masu sa kasara ga sinun. Wa yahsabu kasu sinin mustaqbalan sama ridahu ko yawwa. Kenan yanzu akwai masu sa ta'un nan guda biyu ɗin nan, akwai masu sa ya'un. Su ake sa ta'un? Hamza shi kaɗai, shi kaɗai yake sa ta'un. Duk wanda ba Hamza ba, ya'un, ya'un. Wala yahsabanna alladhina kafaru, Nafi', wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wala yahsabanna alladhina kafaru, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, Ibnu Kathir.
Wala yahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, Abu Amr. Wala yahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, Abu Ibn Amir. Wala yahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, da ya'un. Asim, wala yahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, Kisa'i. Wala yahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Taɓa wasa da shi ko? Wannan dai shine a taƙaice, sai a kiyaye. Yanzu bari mu duba ƙur'anin Hamza. Hamza an ka ce shi ka sa ta'un gare su guda biyu. Bari mu duba mu ga yadda an ka rubuta su. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Wala tahsabanna, ga yana, wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum, ga yana, wala tahsabanna alladhina yabkhaluna, da ta'un guda biyu, bi kufrin wa bukhlin, inda Imamu Ibn al-Jazari cikin Durra ya ce bi kufrin wa bukhlin, bi kufrin wala yahsabanna alladhina kafaru wa bukhlin wala yahsabanna alladhina yabkhaluna. Shine ya ce Khalaful Ashir yana sa ya'un kamar yadda sauran qura ya saba ma Hamza. Shine bi kufrin wa bukhlin la khira bi fathi ba kadhi farhin washdud yamiza ma'an ala. Yawwa, sai mu nuna wasu daga cikin masu sa ya'un ko? Bari mu nuna Shu'ba. Shu'ba wa Shu'batu rawihi al-mubarriz afdala gana wala yahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina yabkhaluna. To haka haka abun yake, sai a ƙoƙari a kiyaye. Hamza shi kadai wala tahsabanna alladhina kafaru wala tahsabanna alladhina yabkhaluna, sauran duka ya'un. Wa khataba harfa yahsabanna fa khudh. A'a, wannan ai mun riga mun wuce shi. Masu cewa yahsi, masu kasara Nafi'u ne da Ibnu Kathir da Abu Amr da Kisa'i, ba su ne wa yahsabu kasu sini mustaqbalan sama ridahu ba, sama fi Nafi'in wa fatal alawa makkin ko ridahu Kisa'i suka sa kasara ga sinu. Mun riga mun gama da su, ba buƙatar sai mun sake ambata su. Walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wallahu bima ta'maluna khabir. Laqad sami'a Allah ko walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ya'maluna khabir. Laqad sami'a Allah. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ya'maluna khabir, ko kuma wallahu bima ta'maluna khabir. Shine bambancin qurra. Ibnu Kathirin da Abu Amr, Ibnu Kathirin da Abu Amr suna karanta wallahu bima ya'maluna khabir da ya'un, su kuma saura suna sa ta'un. Nafi'u walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Ibnu Amir walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Asim haka. Hamza walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir, da shi da Kisa'i. An gane? Yawwa, wannan shi ne kawai.
Wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala. Cikin muqaddima ne wannan, bai da wani ruɗu. Wallahu bima ya'maluna khabir, laqad sami'a Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir, laqad sami'a Allah. Qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Munu bima ya'maluna khabir, sai laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu. To su ne na can sama. Bari mu nuna mutum guda masu sa ta'un. Waɗannan su kuma suna sa ta'un. Wallahu bima ta'maluna khabir, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Shine bambancin guda biyu. Shine bima ya'maluna al-ghaibu haqqun wa dhu mala yamiza. Hatta yamiza al-khabitha, ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, hatta yamiza al-khabitha ko da kuma liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ga yanan su ne guda biyu. Hatta yamiza al-khabitha da kuma liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, liyamiza Allahu al-khabitha liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Waɗannan yamiza yamiza guda biyu, ƙurra sun saba su biyu ciki. Akwai masu karantawa hatta yumayyiza al-khabitha, hatta yumayyiza al-khabitha, ko kuma li yumayyiza Allahu al-khabitha, li yumayyiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Akwai masu cewa hatta yamiza ko li yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib cikin suratu Ali Imran, wannan kuma cikin suratul Anfal ko hatta yumayyiza ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib, liyumayyiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'alahu fi jahannam ulaika humul khasirun. Qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. To su aka cewa haka nan. Abshir bi qawlillahi fi ayatihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Hatta yumayyiza Hamza, liyumayyiza Allahu al-khabitha. Kisa'i hatta yumayyiza, liyumayyiza Allahu al-khabitha. Nafi'u hatta yamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha. Ibn Kathir hatta yamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha. Abu Amr hatta yamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha. Ibn Amir hatta yamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha. Asim hatta yamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ga sunan waɗannan hatta yumayyiza, waɗannan hatta yamiza, waɗannan liyumayyiza Allahu, waɗannan liyamiza Allahu al-khabitha. Bari mu nuna, mu fara nuna masu liyumayyiza ko su ne sama.
Hamza da Kisa'i suna karanta hatta yumayyiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ga yana ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib. Bari mu je suratul Anfal. Anfal faksir sukunahu liyumayyiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ga ta nan, liyumayyiza Allahu, liyumayyiza Allahu al-khabitha, suratul Anfal ce. Haka shine bambanci biyu. Sai kuma masu cewa yamiza yamiza. Bari mu buga misali da Ibn Amir, yana cikin masu cewa yamiza. Sai mu gani. Abshir bi qawlillahi fi ayatihi hatta yamiza yamiza. Wancan ma an duba shi li yamiza za a gani insha Allah. Don haka mun gama da waɗannan. Shine wa khataba harfa yahsabanna fa khudh wa qul bima ya'maluna al-ghaibu haqqun wa dhumala yamiza ma'al anfali. Kun ji ko? Yamiza ma'al anfali faksir sukunahu wa shaddidhu ba'da al-fath wa dhamm shulshula. Yamiza ma'al anfali haka yake ko? Ya mi za ko? Ya mi za, ya mi za. An ka ce yamiza ma'al anfali faksir sukunahu. Wani adda sukuni cikin wurin ga ya'un ko? An ka ce to ka yi ma ya'un faksir sukunahu wa shaddidhu, ka yi mai shadda ba'da al-fathi, ka yi mai shadda bayan fatha. Ga ta nan liyuma wa dhammi yumayyiza, shine yamiza ma'al anfali faksir sukunahu ga yanan wa shaddidhu, kai mai shadda ba'da al-fathi wa dhammi, wanda shaddan nan da kasaran nan ta zo bayan fatha da dhamma. Shulshula Hamza da Kisa'i. Shine yamiza ma'al anfali faksir sukunahu wa shaddidhu ba'da al-fathi wa dhammi shulshula. Yawwa, sai me? لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سيكتب سيكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء، وقتلهم الأنبياء بغير حق بغير حق ويقول ذوقوا. ما كجتا هار داوا cikin. سيكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء. Wai ji a wannan saki haka kawai. Waɗannan su ne bambance-bambance da a cikin wannan gaba. Hamza tabu ma qalu wa qat daga nan sai mun canza. Hamza shi kaɗai ka cewa sayuktabu ma qalu wa qatluhum al-anbiya'a bighairi haqqin wa yaqulu dhuqu adhab al-hariq. Saura su kuma su ce sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. An gane lissahin shi sayuktabu gashi nan zamu nuna sayuktabu.
Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya'a bighayri haqqin wa yaqulu zuqu azab al-hariq. Ta saura su kuma suna cewa sanaktubu ma qalu. A network ne muke da matsalar shi, yasa ba matsalar data ba ce. Saura suna cewa sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighayri haqqin wa naqulu. Dama wuri uku ne ake da bambanci, sanaktubu da qatla da wa naqulu, su ne ake da bambanci gare su wanda yake da alaƙa da farshul huruf. Yawa sai a ƙara haddacewa. Sayuktabu ma qalu shine bima ya'maluna al-ghaibu haqqun wa dhu malamiz ma al-anfal faksir sukunahu wa shadduhu ba'da fathi ad-damm shulshula. Sanaktubu zuwa ƙarshe, bakin inda Imamu Shaɗu ya ce sanaktubu. Sai wannan wabi zubur shami ko wabi zubur shami kaza rasmuhum wa bil kitabi hishamun wakshif rasma mujmila. والزبر الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن رسول حتى يأتينا بقربان تأكل النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموه إن كنتم صادقين. ولا فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر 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 والكتاب كو والزبر والكتاب والزبر والكتاب. Waɗannan wannan wurin yana da gaɓoɓi guda uku. Wannan Hisham shi yake buge su wa bizuburi, sai ya ce wa bil kitabi. Ai babu su, babu bibi ko wa bizuburi wa bil kitabi. Shi kuma Ibnu Zakwan sai ya ce wa bizuburi wal kitabi. An gane? Saura su kuma su ce wa zuburi wal kitabi. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت. وبالزبر وبالكتاب هشام. Shi kuma Ibnu Zakwan wa bizuburi wal kitabi. Saura su kuma wa zuburi wal kitabi. An gane bambance bambancen? Imam Shatibi ya ce wa bizuburi shami kaza rasmuhum, wa bizuburi shami kaza rasmuhum. A karanta wa bizuburi ga Ibnu Amir ash-Shami da ba'un, ya ce haka yake ga rubuce ga rasmunsu, ga ƙur'aninsu. Wa bizuburi shami kaza rasmuhum, zaka ƙur'aninsu an tura shi da ba'un. Wa bil kitabi Hisham, shi kuma a karanta wa bil kitabi da ba'un riwayar Hisham ce.
Wakshifin rasma mujmila. Da haka ga yanan, ga yadda suke. Bari mu hitar da su. Wannan wa bizuburi wal bil kitabi Hisham, ba'un ba'un. Ibnu Zakwan shi kuma wa bizuburi wal kitabi saura. Nafi'u wa zuburi wal kitabi. Ibnu Kathirin wa zuburi wal kitabi. In ka zo ga kalma ka san tana da hawa hawa, ko in hawa takwas aga kalma ya zan kana da masaniya. Wanga na cewa haita, wai ba ma sai ka san waƙa cewa ba, ana cewa haita, ana cewa haitu, ana cewa hita, ana cewa hita, ko ya zan ka san su. Yana da muhimmanci ko da baka haddace wane da wane da wane ka cewa kaza, wane da wane da wane ka cewa kaza. Yanzu dai wannan a haddace: wa bizuburi wa bil kitabi Hisham, wa bizuburi wal kitabi Ibn Zakwan, wa zuburi wal kitabi saura. Bari mu ɗauko mushafin Sham. Mun zo Sham, abin ko ne ne. Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik ja'u bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir kullu nafsin, kama yadda yake cikin suratul Fatir ko wa biz zuburi wa bil kitabi Hisham. Shi kuma na an ka ce Ibn Zakwan wal kitabi, don haka shi yana cewa wa biz zuburi amma bai cewa bil kitabi, sai ce wal kitabi. An gan shi ga sunan. Mun yi bayanin waɗannan biyu tun da dama mushafin su guda. Bari mu dubo wa zuburi wal kitabi, sai mu duba sauran ƙur'anai, su kuma ba su da wannan. Kun gani, wannan ƙur'anin Ibnu Kathir ne. Wa zuburi wal kitabi, wa zuburi wal kitabi. Sai network yana ɗan ba mu ciwon kai, amma mun canza layi, in Allah ya sa yayi shi kenan. Ta sai abu na gaba: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu la tubay وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Ko وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Akwai masu karantawa da ya'un, sai su ce la yubayyinunnahu, la yubayyinunnahu linnasi wala yaktumunahu. Sai kuma masu sa ta'un, sai su ce wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. In an ce latu bayyinunnahu, sai a ce wala taktumunahu. An ce la yubayyinunnahu, sai a ce wala yaktumunahu. Shine kaza rasmuhum wa bil kitabi Hisham wa shibhu rasmu mujmila safa haqqu ghaibin yaktumuna safa haqqu. Suwa a haqqun ba Ibnu Kathir da Abu Amr ba, Ibn Kathirin da Abu Amr al-Basri. To su ne haƙƙun ko. Sai safawa adda sadun shu'batu rawihi al-mubarriz afdala. Shu'ba shine safa haqqu ghaibin yaktumuna yubayyinunna. Safa Ibnu Shu'ba da haqqun Ibnu Kathirin da Abu Amr ghaibin suna sa ya'un wurin yaktumuna yubayyinunna. Don haka suna cewa la yubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Duk wanda ba su ba yana sa ta'un. Nafi'u la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ibnu Kathir, Ibnu Amir la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ba Asim ba, Hafsu. Hafsu la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Hamza la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Haka abun yake. La yubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Ibn Kathir, Abu Amr da Shu'ba. Duk Qur'anin da anka duba cikin waɗannan za a ga la yubayyinunnahu lin-nasi, za a ga wala yaktumunahu. Su kuma waɗannan gaba ɗaya Nafi'u, Ibn Amir, Hafsu, Hamza da Kisa'i la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Bari mu ɗauko Ibn Kathir. Ƙur'anin Ibn Kathir za a ga la yubayyinunnahu lin-nasi wala yaktumunahu. Gana la yubayyinunnahu, la yubayyinunnahu lin-nasi wala yaktumunahu, wala yaktumunahu da ya'un. Saura kuma, saura suna sa ta'un. La tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Gana wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Da ta'un ta'un. Su ne dai ga sunan na ƙasa, Ƙur'anin Nafi'u da Ibnu Amir da Hafsu. Shi ya samu idan muna karatu da Hafsu za mu ce la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Amma da Shu'ba za mu karanta za mu ce la yubayyinunnahu lin-nasi wala yaktumunahu. Haka suke, sai a haddace. La yubayyinunnahu da wannan kashi biyu ne, ga masu cewa ta'un, ga masu cewa ya'un. Shine safa haqqu ghaibin yaktumuna yubayyinuna. Akwai kuma la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum. Ɗaya ko la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin ko biyu. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Nawa? Uku. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Nawa? Hudu. La tahsabanna alladhina yafrahuna. Wanga yana da wahala haddacewa, sai an Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Nawa? Biyar. Mu ƙara. La tahsabanna. Ban ƙirga ba, ina son mu biyo su ne mu gani huskokin nan biyar za su hito. Makan mu baƙa ta hito yanzu. Akwai masu saya'un in sun ka ce la yah sibanna, nawa kenan? Ɗaya ko? Sai su ce fala yahsibunnahum, yahsibunnahum bi mafazatin, fala yahsibunnahum bi mafazatin min al'azab. Akwai masu sa ya'un a wanga ban su wagga. La yahsibanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, sai su ce fala tahsibannahum min mafazatin. Nawa kenan? Biyu ko? Akwai masu cewa la yah to bari mu gama da masu ya'un ya'un. La yahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum. Mun gama da masu ya'un ya'un. La yahsabanna al-ghaibu kaifa Ibnu Amir, Sama, Nafi'u, Ibnu Kathir da Abu Amr su ne waɗannan. Bari mu yi kisa'i a gagga ta ƙasa ba ta shiga. La tah si banna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tah si bannahum bi mafazati. Sai na ƙarshe, da haka wagga bata da mashiga, babu wata nan, biyan ne. Sai na Hamza da Asim. La tah sa banna alladhina yafrahuna bima fala tah sabannahum. Ku diba mana akwai wadda a daidai da wata cikin wurin ga? Akwai waɗanda ba su da bambanci? Akwai waɗanda an ka maimaita? Ku diba a bar rubutu wagga. Eh? Akwai wadda an ka maimaita cikinsu? Dukansu kowace tana da bambanci, kuma kowace akwai masu karantawa haka. Karanta la yahsab ba duk cikin aya guda ba ne. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Ko ta wagga ku bari mu salbe su, mu salbe su. Sai Abu Amr, kunna mai fanka ko? Ina fankan nan? Ya bari mai karatunmu. Shekarar can ba kai mana haka ba. Ko ya mana haka? Kai, why?
An gane lissahin? Ku ba da hankali na, akwai buƙatar. Ibnu Kathir da Abu Amr suka cewa la yahsibanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala yahsibunnahum, fala yahsibunnahum. A kula duk suna kasara ga sinun, dama suna cikin masu kasara ga sinun ko? Wa yahsabu kasu sini mustaqbalan sama ridahu wa lam yalzam qiyasan mu'assala. To nan ma sun ce wa haqqan bi dhammil ba fala yahsibunnahum wa ghaibin, wa haqqan bi dhammil ba fala yahsibunnahum, fala tahsabannahum suna karanta da dhammal ba'un, shine wa haqqan bi dhammil ba fala yahsibunnahum wa ghaibin, kuma suna sa ya'un sai su fala yahsibunnahum. Yahsabanna kaifa sama'tala, kaifa Ibnu Amir sama fi nafi'in wa fatal ala ko i'tala wa menene to karara harfa qablahu lima aridun al-amr laysa wa rubba makanin karara harfa qablahu, shine kaifa sama'tala. Su ka sa ya'un ya'un nan, yahsabanna yahsabanna, Ibnu Amir da Nafi'u da Ibnu Kathirin da Abu Amr su ka sa ya'un. To nan Nafi'u ne, Nafi'u yana sa ya'un kuma yana ƙasar sinin la yahsi. To nan kuma ta'u ya kasa, don wannan Ibnu Kathir da Abu Amr su kadai ka sa ya'un nan, kuma su yi ma ba'un damma, amma ƙasar sinin hadda Nafi'u ba su ba, hadda Kisa'i ma yana ƙasar sinin ko. To don haka Nafi'u in ya ce la yahsibanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, sai ya ce fala tahsibannahum bi mafazatin min al. Don haka sai mu ce nan Nafi'u, lamban Nafi'u ta hito. Masu karatu da ƙira'an riwayar Warshu da Qalun wannan layin ne nasu. Sai masu karatu da Hisham da Ibn Zakwan, ƙira'a Ibn Amir kenan. Ibn Amir yana cewa la yahsa, yana sa ya'un amma kuma fatha ya kai ga sinun don bai cikin samari zahu ko wa yahsabu kasu sinin mustaqbalan samari zahu wa lam yalzam qiyasan mu'assala. Sai ce la yahsa banna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum. Bambancin shi kawai da ƙira'ar su Hafsu ya'un ɗin nan da ya tsoma. An gane su suna la tahsabanna, shi yana la yahsabanna. Yawa sai mu ce nan Ibnu Amir Ash-Shami Ad-Dimashqi Al-Yahsubi, Ibnu Amir ko shi kuma Kisa'i duk yadda su Hafsu ka karantawa haka yaka karantawa da ta'un ɗi ne, amma matsala guda ce kawai, shi yana kasara ga sinin. Dama yana cikin wa yahsabu kasu sini mustaqbalan sama ridahu ko ba Kisa'i an ridahu ba. Sai mu ce Kisa'i. Wa ababu nan Ibnu Kathir, Nafi'u, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, babu Asim, babu Hamza ko nan sai mu ce to Asim da Hamza su ɗaya sun kai tarayya wurin sa ta'un da fatha sinun da wannan. Sai mu ce Asimu, sai mu ce Hamza. Ni an matsala wanga lamari. Eh? Akwai matsala. In mun goge fa za a yi bayani. Za a yi bayani. La yahsibanna fala yahsibunnahum. La yahsibanna fala tahsibannahum. La yahsabanna fala tahsabannahum. La tahsibanna fala tahsibannahum. La tahsabanna fala tahsabannahum. Ga sunan. To bari mu nuna ga Qur'ani ko? Yau ina ganin rabin hizib ɗin nan kawai zamu. Bari mu ɗauko na sama. Mu ɗauko Ibn Kathir. Mu hara da shi.
وحقا بضم الباء فلا تحسبنه وغيب وفيه العطف أو جاء مبدلا هنا قاتلوا أخر شفاء وبعد في.
Mu duba ga na Ibn Kathir. Ya an kai? Bashe bashe bari in gyara. La yahsibanna fala yahsibunnahu.
La yahsibanna fala yahsibunnahum, yahsibunnahum shine ma'anar faɗar shi wa haqqan bi dhammil ba fala yahsibannahum, fala yahsibunnahum wa ghaibin. Yawa za su yi ba'un dhamma yahsibu wa ghaibin da tare da sa'un. Mun ƙare da wanga ko? Sai na biyu Nafi'u, bari mu ɗauko warshi yau gaba ɗaya ban nuna warshi wurin gaba. Bismillah.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Nafi'u shi abin da ya kamata mu gani la yahsibanna fala tahsibannahum ko? To ga warshu. Ga warshu. La yahsibanna alladhina yafrahuna, yahsi, la yahsibanna alladhina yafrahuna, nan sai ya ce fala tahsibannahum bi mafazatin min al'azab wa lahum azabun alim ko? Yawwa. Mun kare da Nafi'u ko? Sai wa? Sai Ibnu Amir. Ga Ibnu Amir. Ga Qur'anin Ibnu Amir. Sai mu diba shi. Shi kuma Ibnu Amir bambancin shi kawai da karatun ƙira'ar su Hamza da Asim, ya'un ɗin nan da ya tsoma wurin la tahsibanna nan kawai shine la yahsabanna alladhina, la yahsabanna alladhina yafrahuna fala tahsabannahum, shine kawai bambancin shi da su. Ga Ibnu Amir nan shine na uku. Ga su Asim nan ƙasa za a ga bambancin su kawai. Yanzu sai saurawa Kisa'i. Ƙur'anin mu na Kisa'i bai kusa, amma ina da mushafin Kisa'i cikin waya ta PDF, za mu rinka aiki da shi in ta kama. Sai na su Hamza da Asim, bari mu ɗauko ƙur'anin Hamza sai mu yi aiki da shi. Kun gani bai da bambanci da Hafsu. La tahsabanna alladhina fala tahsabannahum. Wannan dai shine a taƙaice a wannan gaba, kuma ina ganin kamar nan ya kamata a ce mun tsaya, saboda jiya mun yi wa qutilu wa qatalu ko, amma bari mu sa shi. An rubuta rubutai tunna.
وحقا بضم الباء فلا تحسبنهم
وغيب وفيه العطف أو جاء مبدلا. هنا قاتلوا jiya mun yi wala khairu kammala da raki da mun ka zo wurin la yahsabanna alladhina wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Ibnu Amir yana da bambanci wurin qutilu. Jiya mun ka kawo su gaba ɗaya, inda mun ka ce mun ka kawo na law ata'una ma qutilu, mun ka ce Hisham shi kaɗai ka cewa ma qutilu. Qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin wa la yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Nan mun ka ce Ibnu Amir ko shi kaɗai, Ibnu Amir shi kaɗai ka cewa wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi ko, mun ka ce Hisham yana sa ta'un ko ya'un ko. Sai mun ka ce akwai wata qutilu ƙarshen suratu Ali Imran. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Nan kuma mun ka ce da Ibnu Amir da Ibnu Kathir shine wala khiru kammala da raki, la khiru qutilu na ƙarshen sura Ali Imran kammala wa akammala Ibnu Amir, daraki dalun Ibnu Kathirin ko. Wa qad qala fil an'ami qattalu, haka da Ibnu Amir da Ibnu Kathir sun ce qattalu cikin suratu Ali Imran, wai suratul An'am, qad khasira alladhina qattalu awladahum safahan, sun karanta haka nan. Ibnu Amir ya karanta cikin suratul Hajji wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu. To jiya da mun ka kawo waɗannan abubuwa, mun kawo wannan, mun kawo huskokin wa qatalu wa qutilu wa qutilu wa qatalu ko? Za a yi bayani, gaya mana huska ta farko, huska ta farko. Bari mu ƙara maimaita su, amma dai ba ma wajibi ba ne sai mun maimaita su, tunda mun riga Mun yi su jiya. Ba haka suke ba? Guda uku. Gaya mana na farko. Na Ibn Amir da Ibn Kathir. Ya suka karanta? Hmm? Sai kawai Allah ya cika ladar dai kawai za a cewa. An ka ce wa qatalu wa qatalu wa qutilu. Haka Ibn Amir da Ibn Kathir suka karanta, ba shine wala khairu kammala da raki ba. Shi kuma Hamza da Kisa'i suna cewa huna qutilu wa qutilu wa qatalu. Sai mu kuma saura sai mu ce wa qatalu wa qutilu. Ni an matsala abin ga don Allah. Eh? Ko tuwon biki bai yi shi daɗin ci ba. Ga shi Ibn Kathirin Ibnani aka cewa Ibn Kathirin da Ibn Amir suwa Ibnani. Hamza da Kisa'i sai a ce al-akhawani, al-akhawani Hamza da Kisa'i ko ash-shaykhani ko shaykhaini ko. Nan kuma sauran su huɗu, Nafi'u, Abu Amr, sai Asim, su uku haka suke. Ibnu Amir da Ibnu Kathir wa qatalu wa qutilu fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Hamza da Kisa'i sai su ce wa qutilu wa qatalu fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qutilu wa qatalu. Shine huna qatalu akhir, ba ga qatalu nan ba, shine na farko. Sai Imamu Shatibi ya ce huna nan cikin suratu Ali Imrana qatalun da a ciki akhir, ka jinkirtar da shi, wato ka jawo wanda annan kamar da shi nan, nan kamar da shi nan, shine huna qatalu akhir shifa'an wa shifa'an wa adda ramzi na shi Hamza da Kisa'i ko huna qatalu akhir shifa'an, ka jawo qatalu ɗin nan kamar da shi ne, shine akhir, ka jinkirtar da shi, wato wanga ya fara zuwa. Wa qutilu wa qatalu huna nan cikin suratu Ali Imran. Wa fil bara'ata akhir yaqtuluna cikin suratu Tauba, shi kuma ka jinkirta yaqtuluna. Ba akwai yaqtuluna cikin Tauba ba? Ina inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Ko shine ya ce akhir yaqtuluna can cikin Tauba, ka jinkirta yaqtuluna, ba fa yaqtuluna wa yuqtaluna yake ba. To su kuma ga Hamza da Kisa'i sai su ce fa yuqtaluna wa yaqtulun. Shine huna qatalu akhir shifa'an, ka jinkirta qatalu nan cikin suratu Ali Imran, shine huna qatalu akhir shifa'an wa ba'du fi bara'ata akhir yaqtuluna. Wancan yaqtuluna cikin Tauba shi ma ka jinkirta shi shamar dala ga Hamza da Kisa'i, duka su ne. Amma can harkon Ali Imran ni ya ce eh wa ridwanu nadmum kasahu ghayra thani al-uqud kasahu sahha inna ad-din wal fathu fila wa fi yaqtuluna ath-thani qala yuqatiluna Hamzatu. Ko ba Hamza ka cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighayri haqqin wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qisti ba? Mun yi shi. To irin waɗanga abubuwan dama su a ƙira'at ɗin, sai kana yi kana riƙewa. Daɗin harkar ƙira'at da ka haddace shi kenan baka da matsala. Da ka haddace bai canzawa. Yanzu nan kana haddace waɗanda ka gama da su, duk riwayoyin da aka Ƙur'ani na ƙira'atu saba duk ka gama da su.
Shikenan. An gane? Su kuma ga sai su ce wa qatalu wa qutilu. Nafi'u da Abu Amr da Ibnu Amir da Asim. Mun nuna su jiya gaba ɗaya, amma tunda mun sake kawo wurin huna qatalu akhir shifa'an, bar mu sake nunawa. Bari mu ɗauko Ibnu Amir, shine wa qatalu wa qutilu ko? Wa qatalu wa qutilu. Wa qatalu wa qutilu. Wa qatalu wa qutilu. An gan shi? Wa qatalu wa qutilu. Sai Hamza da Kisa'i su kuma suna cewa wa qutilu wa qatalu ko? Wa qutilu wa qatalu. Gashi. Wa qutilu wa qatalu. Sai suna fi'u. Suna fi'u su kuma suna cewa wa qatalu wa qutilu. Lan tanalul birra. Wa qatalu wa qutilu. Wa qatalu wa qutilu. Wallahu a'lam. هنا قاتلوا أخر شفاء وبعد في براءة أخر يقتلون شمردلا وآتها وجهي وإني كلاهما ومني واجعل لي وأنصاري الملع. An ƙare da Ala Imran. Insha Allah gobe za mu tashi farshi suratul nisa wa kufiyuhum tasaaluna mukhaffafan wal hami fansib ummi kullan ka hafs fuq fawahidatun ma'ahu qiyaman wajhila ahalla wa nasba Allah wallati udiya kun فأنث وأشمم باب أصدق ولا يظلم أديا وحز حصرت فنون سوى أخرى مؤمنا فتحه بلا وغير صبا فزنونا يؤتيه حط ويرخل سم طب جهل كطول وكافلا وفاطر معنى الزلوة الويه سمحم وتلو فدا تعد تلو سك مثقلا. الحمد لله. Nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na 13 wanda mun yi shi yau Alhamis ko? 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan March, miladiya 2024. Allah kai mu gobe, insha Allah za mu shiga cikin suratul nisa domin mu ƙara ɗorawa inda